Bangaren rahotanninmu, za ku ji cewa shugaban gwamnatin mulkin sojan Nijar ya bayyana damuwa dangane da yadda ya ce Najeriya da Jamhuriyar Benin sun baya wasu jami'an leƙen asirin Faransa mafaka da nufin shirya wata maƙarƙashiya.
Jakada Faransa da tana nan, Thomas Biyozo ake ce nan, sai ana cewa a jami'in tsaro ne, ba na tsaro ba ne, dan sari kanoce ne. Da mun ka kore shi daga nan, kewaya yana Abuja, Najeriya.
Muna kuma tafa da rahoton yadda ta kwashe da masu zanga-zangar neman sauƙin halin kunci da jama'a ke ciki a jihar Kaduna, inda gwamnatin jihar ta sa takunkumin hana fita na tsawon sa'o'i 24.
Mu yanzu abin da muke buƙata, ba za mu daina zanga-zanga ba sai an mai da tallafin man fetur.
Waɗannan da ma sauran rahotanni na nan tafi a cikin shirin, ciki kuwa har da shirin ɗan ƙasa da hukuma tare da Mahmud Ibrahim Kwari da ma labarin wasanni. To amma da farko ga labaran duniya.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran duniya. Shugaban Amurka Joe Biden ya gana da tawagar shi a kan al'amuran tsaron ƙasa a kan rikicin Gabas ta Tsakiya yau Litinin. Sannan kuma ana sa ran zai gana da Sarki Abdullah na biyu. Yayin da shugabannin Isra'ila suke gargaɗin mai da kakkausar martani har idan aka kai mata hari, a sa'ad da ake samun fargaba a game da wasu matakan da Iran ko ƙawayenta suke shirin ƙaddamarwa a yankin. Wani mai magana da yawun ma'aikatar wajen Iran ya faɗa a wurin wani taron manema labarai a yau Litinin cewa Iran ba ta da niyyar daɗa rura wutar rikici a yankin, amma kuma tana da 'yanci ta ɗau mataki a kan Isra'ila biyo bayan harin da ta kai mata a makon jiya wanda ya kashe shugaban siyasar Hamas Ismail Haniyeh a Tehran. Iran tana tuhumar Isra'ila da kisar Haniyeh wanda ya faru sa'o'i bayan da Isra'ila ta kai wani harin sama a Beirut wanda ya sanadiyar kisar wani shugaban ƙungiyar mayaƙan Hezbollah wacce kamar Hamas take samun goyon bayan Iran. Ƙasashen Turkiyya da Japan a yau Litinin sun bi sahun ƙasashe irin su Amurka da Faransa, Canada, Birtaniya da Jordan, inda suka shawarci 'yan ƙasarsu su fice daga Lebanon tare da yin gargaɗin yiwuwar fadawa haɗari. A Najeriya, zanga-zangar tsadar rayuwa da ake gudanarwa ya ɗan lafa yau Litinin, inda 'yan tsirarin mutane ne suka fito a manyan birane a ƙasar bayan da jami'an tsaro suka yi amfani da ƙarfin tsiya wajen tarwatsa masu zanga-zanga. Dubun dubatan mutane ne suka fito kan tituna a birane har da Abuja da kuma Lagos, wacce ta kasance cibiyar kasuwancin ƙasar, inda suka buƙaci gwamnati ta ɗau matakan sassauta musu matsatsin tsadar rayuwar da suke fama da shi a ƙasar da kuma batun rashin tsaro da ya addabe su wanda suka fara a ranar Alhamis da ya gabata. Kana za su ci gaba har zuwa ranar 10 ga wannan wata mai ci na Agusta. Kungiyar Amnesty International ta ce akalla mutane 13 ne aka kashe a sanadiyar arangama a tsakanin 'yan sanda da masu zanga-zangar tun ranar Alhamis. 'Yan sanda sun bayyana cewa mutum bakwai ne suka mutu. Kasar Australia ta bayyana matakin gargaɗin ayyukan ta'addanci a hukumance zuwa mai yiwuwa a daidai lokacin da ake fuskantar tashin hankali a game da rikicin Gaza. Hukumomin tsaro a birnin Canberra sun yi amanna cewa yiwuwar aikata munanan ayyukan ta'addanci ya daɗa karuwa saɓanin yadda hukumomi suka bayyana raguwar yiwuwar aikata ayyukan ta'addanci a watan Nuwamban 2022. Hukumar leƙen asirin ƙasar Australia ta yi amanna cewa yanayin tsaro a cikin gida da ma duniya baki ɗaya ya daɗa taɓarɓarewa. Shugaban hukumar leƙen asirin ƙasar Australia, wato ASIO a taƙaice, Mike Burgess, ya faɗa wa manema labarai yau Litinin a Canberra cewa ana samun karuwar 'yan Australia da ake cusa musu tsatsauran ra'ayi, sannan hakan na faruwa cikin gaggawa.
We've seen a global rise in politically motivated and extremism.
Ya ce mun ga yadda ake samun ta'azzarar rikici da ta'addanci da ke da nasaba da siyasa a faɗin duniya.
Many democracies are working to address this, including our friends in the United States and in the United Kingdom.
Ƙasashen da suke bin tsarin demokuraɗiyya suna ƙoƙarin shawo kan wannan matsalar, cikinsu kuwa har da ƙawayenmu Amurka da Burtaniya.
There are many things driving this global trend towards violence.
Akwai dalilai da dama da ke haifar da wannan yanayin da ke kai ga tashin hankali.
Governments around the world are concerned about youth radicalisation, online radicalisation, and the rise of new mixed ideologies.
Ƙasashe a faɗin duniya sun damu da yadda ake cusawa matasa tsatsauran ra'ayi ta yanar gizo da kuma wasu sabbin dabaru da ake bijiro da su.
Ƙasar Australia tana da matakai biyar a hukumance ƙarƙashin tsarinta na auna barazanar ta'addanci a ƙasar, daga matakin tabbaci zuwa matakin ba a sa rai ba. Sojojin Ukraine sun faɗa yau Litinin cewa sun kakaɓo jirage mara matuƙa 24 da Rasha ta kai mata hari da su cikin dare, inda ta auna wurare da dama a cikin ƙasar. Dakarun sojin saman Ukraine sun ce sun daƙile hare-haren ne a yankin Dnipropetrovsk, Kharkiv, Kirovohrad, Kyiv, Poltava, Sumy da Vinnytsia. Gwamnan Dnipropetrovsk, Serhiy Lysak, ya wallafa ta manhajar Telegram cewa hare-haren na Rasha ya raunata wasu mutane biyu, sannan ya lalata gidaje da wasu gidajen gona. A yankin Rasha na Belgorod kuma, wanda ke tsallaken kan iyakar Kharkiv, yau Litinin jami'ai sun ce wani harin Ukraine ya raunata mutum ɗaya, sannan ya lalata wasu gidajen da ake zama a ciki su huɗu a garin Shebekino.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na farko da zai kama birnin Yamai a jamhuriyar Nijar, inda shugaban gwamnatin mulkin sojan Nijar ɗin ya bayyana damuwa dangane da yadda ya ce Najeriya da jamhuriyar Benin sun baiwa wasu jami'an leƙen asirin Faransa mafaka da nufin kwanto kurar da za ta haddasa musu tashin hankali. Daga birnin na Yamai ga wakilin Muslim Mumuni Barma da ƙarin bayani.
A cewar Janar Tchiani, wasu bayanan sirrin da suka tattara ne suka tabbatarwa hukumomin mulkin sojan Nijar cewa har yanzu Faransa bata janye kudurinta na ganin ta yi amfani da wasu ƙasashe makwabta ba don cimma gurinta na haddasa hatsaniya a wannan ƙasa.
Akwai wani ya yi zama nan jaka da Faransa da tana nan, Thomas Biyozo ake ce nan, sai ana cewa a jami'in tsaro ne, ba na tsaro ba ne, ɗan sari kanoce ne da mun ka kore shi daga nan, kewaya yana Abuja, Najeriya. Waɗanga da sun ka gudu da can 'yan ƙasar Niger kullum tare suke. Thomas Biyozo wanga da nake ce ma yana Abuja. Sun tattara mutane daga Kaduna, Katsina, Sokoto, Sokoto tun cikin shekara waccan da ta wuce suke nan suna tsare-tsare don su cuta muna.
Ya kuma kara da cewa wasu bayanan na daban daga jamhuriyar Benin na nuna alamun shirin kitsa wata mummunar aniya, duk da cewa iyakar ƙasashen biyu na rufe.
Sun ce muna ba su da baza, ba su da menene. Mu mun sani abin da muke gayi. Ba mu ce suna da bataliya bataliya ba, amma suna da mutane da mun san sunansu, mun san inda an ka aihe su, mun san yaushe sun ka shiga Benin, mun san wani aiki ne suke nan suna yi cikin ɓangare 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 na Benin ko ina. Mun san yawansu, mun san motocin da suke umfana da su.
A wani ɓangare na wannan yunkuri da Faransar ta sa gaba tun bayan juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023, shugaban majalisar ta CNSP ya ce sun gano ƙarin sirrin ɓoye masu cike da wasu bayanan fallasa.
Ɗan ƙasa Canada da ɗan ƙasa Denmark Faransa ta sata an ka kai su don su yi ma 'yan ta'adda horo. Rana tsaka sun ka ce a 'yan Nijar sun aika 'yan ta'adda sun sace 'yan ƙasar Canada guda da 'yan ƙasar Denmark guda. Kuma Allah yana gani, su ne fa sun ka ɗauke su sojan haya suna ciki har ranar 15 ga watan Julai. Muna dibe da su, mun san duk abin da suke yi, mun san inda suke, suna nan wurin suna yi ma mutane horo.
Kawo yanzu ba wani martani daga gwamnatocin ƙasashen nan uku da Abdurrahman Tchiani ke zargi da yunkurin haddasa fitina a Nijar, yayin da ofisoshin jakadancin Faransa da na Benin a wannan ƙasa ke rufe. Yunkurin jin martanin ofishin jakadancin Najeriya ma bai yi nasara ba. Domin wani jami'in diflomasiyyar ƙasar da muka tuntuɓa ya ce ba za su yi magana akan wannan al'amari ba, sakamakon darajta babbar alakar al'ummomin ƙasashen biyu masu al'adu da addinai da komai na zamantakewa iri ɗaya. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To Allah shi kyauta, a gaida Suleiman Mumuni Barma. Yanzu kuma sai jihar Kaduna a Najeriya, inda wakilin matan Isa Lawal Ikara ya shaida mana yadda aka kasa kwashewa da mara tsakanin masu zanga-zangar neman sauƙin kunci da tsadar rayuwa da ta yi wa 'yan ƙasar katutu, da ya kai ga gwamnatin jihar ta Kaduna sanar da saka dokar hana shiga da fita na tsawon sa'o'i 24, kamar da yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Zanga-zangar da aka wayi gari da ita a faɗin garin Kaduna da kuma ƙwariyar garin Zaria dai ta ɗauki wani sabon salo ne, saboda yadda mata da matasa har ma da ƙananan yara suka dinga tare hanyoyin shiga Kaduna, sannan a cikin garin Kaduna kuma suka dinga tare motoci da sauran ababen hawa. Kafin daga bisani suka tari guri guda ɗauke da kwalaye da kuma tutocin ƙasar Rasha, suna masu waƙoƙin kuka da halin da suke ciki. Gwamnatin jihar Kaduna ta sanar da saka dokar hana zirga-zirga ta sa'o'i 24. Kamar da yadda kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida jihar Kaduna, Malam Samuel Aruwan, ya shaida wa Muryar Amurka.
Mun yi la'akari ne da halin da muka tsinci kanmu, inda yayin da ake wannan zanga-zanga wasu suna ta satan dukiyoyin al'ummomi, suna kuma ɓarnatar da kayayyakin al'umma da kuma wasu gine-gine na gwamnati. To ganin haka shine majalisar tsaro ta jihar Kaduna ta yi nazari akan wannan abin, sannan kuma baki ya zo ɗaya da cewa a sa wannan dokan zirga-zirga a cikin garin Kaduna da kewayenta da kuma birnin Zaria ma da kewayenta gaba ɗaya. Kuma wannan dokan ta fara aiki ne nan take, babu fita babu shiga na awa 24 baki ɗaya.
Ya shafi har matafiya kenan da za su ƙetara zuwa wasu gurare.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Ina maganar da ake cewa ganin yadda masu zanga-zanga suka yi tururuwa suka dumfari gidan gwamnati, kamar jami'an tsaro sun yi harbe-harbe?
A'a, a yau nan da muke wannan maganar babu wani abu makamancin haka.
Ya zuwa yanzu ya ake ganin yanayin yadda garin yake bayan saka dokar nan?
Ina tabbatar maka jami'an tsaro sun shawo kan wannan halin da muka tsinci kanmu.
To ko wannan dokar hana zirga-zirga na da wani tasiri na takaita abubuwan da suka fara faruwa a wannan rana? Wannan ce tambayar da na yi wa masani a harkokin tsaro, Manjo Yahaya Shinko mai ritaya.
Eh, tasirin dama shine dan a samu a tsagaita irin abin da ya faru ko yake faruwa na fashe-fashen da sace-sace da ake. Kaga yanzu ai tunda an kore kowa, to amma ba kore mutane din ba ne dama al'amarin. Dole ne su shugabanni in an yi irin haka su yi maza maza su biyo da jawabi wanda zai kwantar da al'umma zukatansu, a san cewa eh, an ji kokensu kuma za a ɗau mataki.
Yanzu haka dai jami'an tsaro na ci gaba da zagaye garin Kaduna har zuwa cikin daren wannan rana ta Litinin don tabbatar da bin wannan doka ta na zirga-zirgar da gwamnati ta sanar. Kamar dai yadda ɗan jarida Malam Haruna Ibrahim Nasarawa da ke cikin garin Kaduna ya tabbatar ma da Muryar Amurka.
Yau ganin irin yadda abin ya kazance, jami'an tsaron ya zama ba su da mafita illa su sanya wannan dokar ko da ta wucin gadi ce, ya zama an fasa wannan gungun matasa a sun kauce. To a yanzu haka da nake magana da kai, akwai karan harbe-harbe na jami'an tsaro wanda suke tarwatsa mutane idan sun ga gungu-gungun su ba a yarda su a zauna ba.
A birnin Zaria dai bata fara da matsala ba, sai dai kuma a yau Litinin zanga-zangar ta juye inda ta ɗauki zafi. In ji wani mazaunin garin Zaria, Muhammad Gali Zaria.
Zanga-zanga ta yi zafi a Ɗan Magaji, ta yi zafi a Kwangila, ta yi zafi daga Kofan Doka zuwa ran about ɗan Agwaro.
Amma me ya faru?
To abin da ya faru, yara dai sun fito da safe da tutoci na Rasha, sai sun je Kofan Doka nan suke yin sansani. To daga nan sai su tare duk motocin da za su zo su ce sai an sa ganye. To fitowar sojoji ne su kuma kawai suka ce kowa ya watse. To nan aka fara takaddama, suka dinga harbe-harben bullet na roba, suka dawo kuma suna harba ma mai rai don sun harbo su.
Ɗan jarida Malam Haruna Ibrahim Nasarawa ya ce.
To wayewar garin yau haka matasa suka dinga dandazo daga unguwanni daban-daban suna tasowa zuwa cikin garin Kaduna. So wannan abin ya tsaye da Kaduna shak.
Masu zanga-zangar dai sun dage cewa ba za su janye wannan zanga-zanga ba har sai gwamnati ta amsa koke-koken da suke ta aikewa.
Mu yanzu abin da muke buƙata, ba za mu daina zanga-zanga ba sai an mai da tallafin man fetur.
Isa Lawal Ikara daga Kaduna a Najeriya.
An gaida Isa Lawal Ikara da wannan rahoto. Masu sauraro, kada dai a shagala, ana sauraron shirin ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu ne a tashar mata VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a dusa da aka sha'awa za a iya zuwa shafukan mana intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma lokaci yayi da za a saurari shirinmu na gaba.
'Yan ƙasa Da hukuma. Masu saurare, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Ni a gabana akwai wadda mace ce take neman 2,500 ta siyi magani, an rubuto mata asibiti babu, cutar nan sai da ta kai ta har kiyama.
Mu a duniya mun ga yadda wannan gaban ƙasa na Rasha yake ta fafutuka akan haƙƙin talaka na ƙwato talaka haƙƙinsa.
Batun zanga-zangar yaƙi da tsadar rayuwa a Najeriya shine lamarin da shirin zai haska fitila a kai. A dakace mu.
Afirka mutum ne 'yantacci, hanshaƙi kuma ingantacci, mai ƙarfi ga shi amintacci, da basira ilmi tatacci, da fari da baki ne ko na mace.
Madalla. Masu yau ce rana ta biyar da fara zanga-zangar lumana a Najeriya, wadda matasan ƙasar suka shirya tsawon kwanaki 10 da nufin nuna damuwarsu akan ƙalubale daban-daban da ke addabar 'yan ƙasar. Ƙalubalen tsaro, tsada da hauhawar kayayyakin masarufi da yunwa da taɓarɓarewar kiwon lafiya da ilimi da kuma tsadar musayar kuɗaɗen ƙetare, kana da ƙarancin abinci na daga cikin matsalolin da 'yan Najeriya ke kokawa a kai, wadda galibinsu sun samo tushe ne daga janye tallafin da gwamnatin ƙasar ke bayarwa ga farashin albarkatun man fetur a ƙasar. A ranar Alhamis da ta gabata ne matasan na Najeriya suka fara wannan zanga-zanga a faɗin ƙasar baki ɗaya.
Transportation ya yi tsada, sannan ga lafiya. Yanzu ka duba ga akan 3,000 sai mutum ya mutu. Dan ni a gabana akwai wadda mace ce take neman 2,500 ta siyi magani, an rubuto mata asibiti babu, cutar nan sai da ta kai ta har kiyama. Wannan kenan. Sannan kuma bayan haka ga ainihin ilimi. Yanzu ka duba ga a da abin da ake biya 18,000 kuɗin registration da shauransu, sai ga 18,000 ɗin nan, wallahi billahi azimu akwai wanda 3,000 bai da ita, ko 5,000 ko 8,000, sai ya zo gidan rediyo ya yi bara a ba mu tsaro, a janye mana, a damuna da tallafin mai.
Sunana Ibrahim Ahmad. Gaskiya abin da ya fito da mu, abin da ake mana ne ba ma jin daɗi. In za mu tafi makaranta, tsadar kuɗin mota, fetur ya tsada, komai da komai ya tsada na rayuwa.
Wanda yake zanga-zangar ta rikide zuwa yanayi na tarzoma a wasu jihohin ƙasar ta Najeriya irin su Kano da Jigawa da Borno da Kaduna da Katsina da sauransu, har ma hukumomi a jihohin da lamarin ya shafa suka sanya dokar takaita zirga-zirga. A jiya Lahadi shugaba Bola Ahmad Tinubu ya yi jawabi ga 'yan ƙasa, ko da yake shugaban ya ce ya ji abin da 'yan ƙasar ke faɗi, amma ya roƙe su su ƙara haƙuri, gwamnatin suna ɗaukar matakan rage raɗaɗin da suke ciki. Sai dai masana da ke sharhi kan harkokin shugabanci irin su Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa na Jami'ar Bayero Kano na ganin rashin ambata koda guda cikin bukatun masu zanga-zangar a cikin jawabin shugaban ka iya iza wutar zanga-zangar.
To wallahi akwai fargaba ƙwarai na cewar wannan jawabin nasa zai fusata masu yin zanga-zanga, don haka ta daɗa janwo asara mai yawa kuma ta jefa ƙasar da tsarin demokaradiyyar a cikin ni'yasu. Idan mutanen gwamnati za su bibiyi sharhin da ake yi akan jawabin shugaban ƙasa kuma su amfana da shi, to ya kamata su ma su koma su sake tunanin hanyar da za su gamsar da 'yan ƙasa. A ɗaya daga ciki, ko a kuma tsawa'i wani jawabin nan da 'yan kwanaki kaɗan, ko kuma a fito da fashin baki na gwamnati, wato a hukumance, cewar abu kaza da ya ambata yana nufin kaza, ya haɗa hadda kaza, sai su shigar da bukatun 'yan ƙasa a ciki. Kuma tun in suka yi haka, to ya zama matsayar gwamnati. In ya so sai a zuba ido a ga kuma sun aiwatar. Amma in ba haka ba, to kamar ihun ka banza suke nuna mutane.
Harkan ba ya zan kurra daga lotan nan ne zai fara amfanin kansa yana kikura, ya bido haƙƙinsa ya tattara koji ko ke nasa samu.
Masare ƙasa da sa'o'i 24 da jawabin shugaba Bola Ahmad Tinubu, sai masu wannan zanga-zanga suka sake salo, Inda a biranen Kano da Jos da Katsina matasan suka yi dandazo a titunan biranen riƙe da tutar ƙasar Rasha.
Sunana Usman Sa'ar Maya, wanda aka fi sani da Usman Tawakkali Yalwa. Mu Rasha tsarin ta yanzu dole mu so shi, yana burge mu, tuna kula da al'ummar su.
Sunana Abubakar. Manufan mu ta ɗaga wannan tuta shine domin mu kai wa shugabannin mu koken abin da muke ta kuka yau, gwamnati ta dubi talaka a irin halin da yake ciki, yadda da ƙyar talaka yake samu ya ci so biyu a rana. Babu abinci wadatacce a ƙasa, sannan kuma babu isasshen security da mu talaka za mu fita mu noma.
Amma tuta ce kuma ta wata ƙasa ba taku ba, za ta kawo muku wannan?
To, dalilinmu na haka, mu a duniya mun ga yadda wannan shugaban ƙasa na Rasha yake ta fafutuka akan haƙƙi.